Talle kenan wanda baya iya kashewa kansa ko sisi, gashi kuwa yana da baitulmali a gidansa wanda cike yake da lu'u-lu'u da gwalagwalai da sauransu. Amma shi kansa bai ji daɗin kuɗinsa ba. Don Allah baba, ka taimaka ka siya min wasu takalman. Talle ya sake ɗaure fuska ya ce, "Eh, takalman dole sai maka kaɗan mana saboda baka saka su da kyau, da ka saka su da kyau ƙafafunka za su buɗe takalmin. Amma dai tun da ka ce ƙafafunka suna maka ciwo, ga ₦50 ka je ka siyo man kaɗanya a gidan Baba Marka. Kullum in zaka kwanta da daddare ka shafa wa ƙafafun naka, ko kuma in zaka saka takalmin ka fara shafa man kaɗanyan." Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Baƙin Doya akwai wani attajiri mai suna Talle. Talle attajiri ne na gaske, yana da gonaki da yawa, ga shanu, ga raƙuma da sauransu. Yana da ɗakin da babu abin da yake cikin wannan ɗakin face gwalagwalai da lu'u-lu'u da maƙudan kuɗaɗe. Duk wanda ya ji wannan na san zai ce a lallai Talle yana jin daɗin rayuwarsa, ko kuma a lallai Talle yana more rayuwa. Ina, sam ba haka ba ne. Talle marowaci ne na ƙarshe, shi kansa baya iya kashewa kansa kuɗi, balle ma har ya baiwa na kusa da shi. Ga ɗan gidan Talle nan ƙwallin ƙwal guda ɗaya da ya haifa, ya zo ya ce masa, "Baba, takalmina ya matse ni, gashi kuma duk ya yayyage, don Allah baba a taimaka a siya min sabo." Talle ya daka masa tsawa ya ce, "Kamar ya sun maka kaɗan?" Yaro ya ce, "Eh baba, sun min kaɗan, ƙafafuna sai zafi suke yi, duk sun yi ja. Don Allah baba ka taimaka ka siya min wasu takalman." Talle ya sake ɗaure fuska ya ce, "Eh, takalman dole sai maka kaɗan mana saboda baka saka su da kyau, da ka saka su da kyau ƙafafunka za su buɗe takalmin. Amma dai tun da ka ce ƙafafunka suna maka ciwo, ga ₦50 ka je ka siyo man kaɗanya a gidan Baba Marka. Kullum in zaka kwanta da daddare ka shafa wa ƙafafun naka, ko kuma in zaka saka takalmin ka fara shafa man kaɗanyan. Ka ga man kaɗanya ₦50 ne, idan ku zan sayi sabon takalmi sai na biya kusan 2,500, saboda haka ka tafi ka je kai maneji." Yaro zai sake magana, Talle ya daka masa tsawa, da gudu yaron ya fita yana kuka. Nan fa Talle ya fara ɓaɓatu. Ba yara ba manya, kowa son kuɗi, kowa so yake ya ci min kuɗi, ba za ka ci ba, tafi ka je ka sai man kaɗanya. Talle kenan wanda baya iya kashewa kansa ko sisi, gashi kuwa yana da baitulmali a gidansa wanda cike yake da lu'u-lu'u da gwalagwalai da sauransu. Amma shi kansa bai ji daɗin kuɗinsa ba. Matarsa kuwa ba za ka taɓa ganin kayan arziki a jikinta ba, kai ka ce ba matan mai kuɗi ba. 'Yan aikin gidansa kuwa so biyu suke cin abinci a rana, shi ma saboda matarsa ta dage ne, amma dan ta shi ya ce abinci guda ɗaya ya wadatar. Idan ku zai yi aike cikin kasuwa, to fa duk nauyin kaya ba za ka hau mota ba, sai dai ka aza a ka ka kawo masa. Babu a kori kura balle mota. Wata rana, Talle na kan hanyarsa na dawowa gida daga kasuwa, sai ya wuce ta gaban wani mai sai da gasasshen kifi. Ai kuwa ƙanshin gasasshen kifin nan ya bugi hancin Talle. Kamar ya siya, amma ina, nan da nan ya buga lissafi ya ce, "Yanzu kana taɓawa ka ji an ce 1,000 ko 2,500, ni gwanda in je gida a gasa mun." Yana shiga gida kuwa ya ƙwalla wa matarsa kira. "Tani!" Ta ce, "Na'am mai gida." Ta bar abin da take yi ta zo ta same shi, ta gaishe shi. Ya ce mata yana sha'awar cin gasasshen kifi, saboda haka maza ta shiga ɗakin girki ta hau aiki. Ta ce, "La mai gida, kamar ka sani, ni ma kuwa na ɗan kwana biyu ina sha'awar cin gasasshen kifin nan. Kaga, maimakon in gasa guda ɗaya, sai in gasa guda huɗu, sai in bawa masu aikin mu ɗaya su je su raba, ɗaya kuma in baka, ɗaya kuma in bawa yaron mu, ni kuma in ci ɗayan." Nan da nan Talle ya dafa ƙirjinsa kai ka ce an buga masa gora. Ya ce, "Me? Masu me? Masu aiki? Aka ce miki dole su ci kifi? Ko an gaya musu a garinsu suna cin kifi? So kike wai ki talauta ni? To ni ban aike ki ba." Sai ta ce, "Allah ya huci zuciyarka mai gida. To bari in gasa kawai guda uku, kai ɗaya, ni ɗaya, ƙaramin kuma sai na bawa yaron mu." Ya ce, "Ai ka ji, ana gaya miki ba kya ji, wannan yaron ya yi ƙanƙanta da cin kifi. A'a, So kike ƙayan kifi ya maƙale masa a maƙogwaro? Haba! Sai ta ce, Allah ya huci zuciyarka mai gida. To, bari in gasa biyu, kai ɗaya, ni ɗaya. Ya ce, kai kai kai, ba kya jin magana. Wai dole ne sai kin ci kifin nan ne? Wai a asibiti ba a gaya muku cewa mata ba kyau su dinga cin kifi iye? Tani ta gane inda ya dosa, sabida haka sai ta ce, Allah ya baka haƙuri mai gida. To bari in ji in gaso maka kifin naka guda ɗaya.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ya ce, yawwa, i maza, i maza don Allah. Tani ta shiga ɗakin girki ta ɗauko kifi ƙatoto ta gasa wa mai gidan nata ta kawo masa. Ai kuwa ya zauna ya cinye kifin nan tas, ya suɗe faranti. Bai mata tayi ba balle ɗan ƙaramin yaron nasu. Haka dai Talle yake rayuwarsa, shi dai baya son ya bayar. Wata rana Talle yana cikin tafiya sai ya haɗu da wani tsohon mabaraci. Wannan mabaracin ya ce masa, bawan Allah, ka taimaka min da sadaka in samu in ci abinci. Na kwana biyu rabona da abinci. Ai kuwa Talle ya balbale shi da masifa. Wai ba an hana bara a garin nan ba? Wai ko me yasa mabaratan nan ba kwa ji ne? In aka kwashe ku ku sake dawowa, to za mu sanar da hukuma, ya kamata su ɗauki mataki a kanku, kun bi kun ishe mu a gari da bara. Ya balbale wannan tsoho da masifa, tsohon bai ce komai ba, ya ɗauki kwanansa ya tafi. Ashe wannan tsohon ba mutum ba ne, aljani ne. Ai kuwa ya sha alwashin cewa sai ya koya wa Talle hankali. Washe gari Talle ya shirya tsaf zai fita kasuwa. Ashe wannan tsohon yana bayan bishiyar da ke ƙofar gidan Talle, ya ɓuya yana jiran fitowarsa. Fitowarsa ke da wuya, sai wannan tsohon ya ɗauki siffar Talle, wato kenan ya zama kamar shi da kayan da ya saka da kamanninsa da komai. Bayan Talle ya yi nisa ne wannan tsohon ya shiga gidan Talle. Matarsa ta ce, mai gida, mantuwa kai ne? Ita bata san cewa ba Talle ba ne, aljani ne. Ya ce, i, na manta akwai saƙon da nake son in bayar kafin in tafi. Tani ta ce, to. Wannan tsohon ya kirawo dukkanin ma'aikatan gidansa ya tara su guri ɗaya. Su kuma sun ɗauka Talle ne mai gidansu, sabida haka kowa ya bar abin da yake yi ya zo amsa kiran mai gida. Bayan sun taru ne Talle ya fara musu bayani cewa jiya da daddare wayewar garin yau ya yi wani mafarki. A cikin mafarkin kuwa an ba shi umarni ne cewa ya buɗe baitulmalinsa domin al'umma su zo su kwashi dukiya. Idan bai yi haka ba, to fa a ranar zai mutu da daddare. Sabida haka ya umarci ɗaya daga cikin ma'aikatansa da ya fita tsakiyar kasuwa inda mutane suka taru, ya yi shelan cewa za a buɗe baitulmalin Malam Talle, sabida haka kowa ya zo ya kwashi rabansa. Ma'aikatan suka yi ta mamaki, sabida wai Talle ne har zai buɗe baitulmalinsa a zo a kwasa, mutumin da baya iya yin sadakan ₦5. Amma da yake wannan tsohon ya ɗauki kamanninsa ne sak, su ba su gane cewa ba shi ba ne. Ya ci gaba da musu bayani yana cewa, idan na zo ma na dawo ina cewa ku bari ku bari, wai dan an ɗebi da yawa. Kuka ji ina cewa mutane su bari su tafi, duk ihun da zan yi kar ku yadda, kar ku amsa min, ku yi min dukan tsiya ku kore ni, sabida fa a cikin wannan mafarkin an bani umarni ne kuma an ce idan ban aiwatar da haka ba, to fa a yau zan mutu da daddare. Ni kuwa ban son mutuwa, sabida haka duk ihun da zan yi kada ku amsa min. Suka ce to. Kamar yadda aka umarce su, ɗaya daga cikinsu ya yi maza ya shiga kasuwa ya fara shela, ye kuwa jama'a, Alhaji Talle ya ce in sanar da ku cewa da an jima kaɗan zai buɗe baitulmalinsa. Kowa ya zo ƙwanku da ƙwarƙwatanku, ku zo ku kwashi dukiya iya son ranku. Wanda ya ji ya faɗa wa wanda bai ji ba. Bayan ya isar da saƙo ya koma gida abinsa. Kafin ka ce me, mutanen gari an cika maƙil a ƙofar gidan Talle. Ita ma kanta Tani wannan abu ya bata mamaki, amma ko ita ba za ta taɓa gane cewa ba mijinta ba ne. Sabida haka, wannan tsoho da ya rikida ya ɗauki siffar Talle, ya kwa zo ya buɗe baitulmalin Talle. Mutane ku suka afka suka shiga, kowa ya kwashi rabansa, gwalagwalai ne, lu'u-lu'u ne, kuɗaɗe ne da sauransu. Suna cikin kwasa suna jida suna kaiwa gida, sai ku ga gogon naku Talle ya dawo.
Tun daga waje ya ga mutane suna ta fitowa daga gidansa da lu'u-lu'u da gwalagwalai. Ya kurma ihu ya ce, "Me zan gani? Menene haka?" Ya kirawo ma'aikatansa yana tambayar ba'asi, "Menene ya faru? Ya aka yi haka aka buɗe min? Wa ya buɗe min baitulmali na?" Shi ko wannan tsoho da ya ga cewa ya dawo sai ya ɓace ɓat, aka daina ganinsa. Ma'aikatan Talle kuwa, kamar yadda wannan tsoho ya ba su umarni, suka ɗauko kulki suka tsatsaya. Talle ya ci gaba da masifa yana cewa, "Ba da ku nake ba, ta yaya za ku bari a dinga kwasan min kuɗi? Iye, ba magana nake ba?" Wa'annan ma'aikatan nasa kuwa suka ɗauki wannan goron da ke hannunsu suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da Talle ba, suka dinga jibgarsa. Talle jikinsa duk a faffashe ya dinga ihu. Da ya ga babu haza sai ya ranta a nakare, bai tsaya a ko'ina ba sai a gidan sarkin garinsu. Yana isa kuwa ya ce, "Ranka ya daɗe, an yi min ɓarna." Yana yi yana kuka, majina na zuba sheme-sheme. Sarki ya ce, "Lafiya, wani ɓarna aka yi maka, Talle?" Ya ce, "Gashi nan mutanen gari sun cika gidana sai kwashe min dukiya suke yi. Na yi magana wai sun ce wai ni ne na ba su wannan umarnin." Sarki ya ce, "Ƙwarai, ko ni nan an zo an bani labari cewa kai ka ba da umarni da kanka, ka ce a buɗe baitulmalinka kowa ya kwashi arziki iya son ransa." Talle ya ta rantsuwa yana cewa ba shi ba ne. Da sarki ya ga abin nasa ya wuce gona da iri, ya ba da umarni ya ce maza a je a kulle shi, shi ya gaji da wannan shiriritar. Nan ne fa wannan aljanin da ya ɗauki siffar Talle ya shigo fada. Bai canza siffarsa ba, yana nan a tallensa. Ya ce, "Ranka ya daɗe, ni ne nan na rikida na koma shi domin in koya masa hankali. Talle mutum ne mai arziki, amma babu wanda ke iya cin arzikinsa. Ko iyalinsa ma ba sa iya ci. Ga arziki iya arziki, amma sau biyu ake cin abinci a gidansa. Matarsa kuwa ba za ka taɓa ganinta da suturar arziki ba. Ɗansa kuwa duk da kasancewa guda ɗaya ne ƙwallin ƙwal, baya kula da shi. Kaga takalminsa duk a yayyage, kayan jikinsa duk a yayyage. Shi ne na yanke shawarar koya masa hankali. Na ko ji daɗin yadda abu ya kasance, ranka ya daɗe." Talle ya buɗe baki yana mamaki, shi kansa ya ɗauka shi ne a tsaye. Nan da nan Talle ya durƙusa a gaban sarki yana cewa ai afuwa, zai sauya hali. Amma a taimaka a dakatar da mutane su daina kwasan masa dukiya. Shi ko ya yi alkawarin cewa daga yau ya daina maƙo, zai dinga taimakawa al'umma daidai gwargwadon ikonsa. Sarki ya ce, "Ka tabbata?" Talle ya ce, "Na tabbata, ranka ya daɗe, a yi min rai." Sarki ya ce, "To shi kenan." Ya ba da umarni aka je gidan Talle aka hana mutane kwasan masa dukiya. Tun daga ranar Talle ya sauya halayensa. Ya ba da umarni a dinga yin girki a gidansa, Tani ta dinga rabawa almajirai da marasa hali.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.